تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Hello Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki?
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr.
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A cikin satin nan ne Abba ta ba shi amsa tare da miƙa wa Kulu 3,000 suka fita. Hajje da kunya ya gama kamawa ta sunkuyar da kai ƙasa, ji take kamar ta fashe da kuka. Bayan sun fita Kamila ta ce sai ki shirya da wuri, a satin nan za mu tafi any moment. Ba sai kin tafi da wasu kaya ba, na mana sabon ɗinki, kayan jikinki kawai za ki zo da shi. Hajje ta rungume Kamila ta ce sister like no other, na gode sosai my friend. Allah ya bar mu tare. Kamila ta ce ki bari kawai, wani abin sai bikinki. Mu ne amara ƙirjin biki, ya zancen habibinki ne? Don Allah ku yi ku saka bikin nan in gwangwaje ki, in kai ki gidan miji. Hajje ta yi murmushi ta ce wallahi har kin sa na ji daɗi a raina da kika kira Habibina kuma kika yi zancen aurenmu. Ji ne kamar in goya ki. Na yi missing Habibina. Yana zuwa za mu yi zancen aurenmu. Ina jin a wannan year ɗin insha Allahu. Dama na ce ya bari sai na kai 400. Ga shi kuma Allah ya kawo mu. Hirar auren suka dinga yi har zuwa wajen motar Kamila kamar kar su rabu. Sun shaƙu da juna ba kaɗan ba.
Kulu ta ce, Malam, ɗan ba ni kuɗinka in ba ka wasu don Allah. Ya mata kallon banza ya ce, ban gane in ba ki ba. Ina nufin ka bar sabbin sai in baka wasu. Me dalilin haka? Ya ce da ita with angry face. Ina son yin wani abu ne da shi. Haba malam, sai ka ce na ce ka bani kyauta? Don ma kar in ce ka ara min ne, na san ba bani za ka yi ba, shi yasa na ce mu yi canjin in baka wasu. Ke ba zan bayar ba. In kika samu naki, kina bani ne? Ina ce har kwana kike da su a jikinki don tsabagen rashin yarda. Irin ga ɓarawo kar ya sace miki ko? To ba zan bayar ba. Wai menene za ki yi da sabbin? Kulu ta rasa inda za ta yi ya ba ta sabbin kuɗi. Sai ta ce don Allah ka ban da daddare zan siya mana suyar Yahuza. Ya washe baki ya ce da gaske kin yi alƙawari? Zan siya da gaske mana. Ya ce to ba ni wasu ga wannan ɗin. Ya ciro su yana miƙa mata ɗaya hannun kuma ya miƙa ta bashi wanda za su yi canjin. Ta kai hannu za ta karɓa ya janye ya ce ban gane ba cewa kika yi in canza miki. Ban ga kin kawo wanda za mu canzan ba kina ƙoƙarin karɓar nawa. Oh malam, yanzu fa zan kawo maka minti 5 ya yi yawa sai ka ce zan gudu da su. Ta ciro 5,000 ta miƙa mishi bata saki ba sai da ta dafa na wajen shi, inda shi ma bai yarda ya sakar mata nashi ba. Sai da ta karɓa ta ce, oh malam kana da son naka wallahi. Ji yanda ka fincike ka fifice ido ko kunya. In na wani ne ka saka ido da tsiya-tsiya sai ka karɓa. Na ji ɗin, ban abuna. Ungo naki 'yar rainin hankali kawai. In ba son nawa ba, in ban so nawa ba nawa zan so, zancen banza kawai. Kulu ta fito daga ɗaki da 8,000 sabbi dal miƙaƙƙu, uku nata da Kamila ta bata, da biyar na Malam Kabiru. Sai ƙirgawa take tana sakewa ta ce Malam. Sai ƙirgawa take tana sakewa ta ce matan gida ku fito ku ga abin alheri. Harka da masu arziki akwai daɗi, da haihuwar ɗan gata gwamma haihuwar ɗan sa'a ko da tsintuwar da za a yi sai ya yi arziki. Matan gida suka fiffito kamar dama suna jira. Ta ɗaga kuɗin sama tana kaɗawa ta ce kun ga 10,000 yanzun nan ƙawar Hajjo 'yar sa'a ta ban. Daidai Hajjo ta sako kai cikin gidan baki ta riƙe cikin mamakin ummanta. Ta rasa me yasa ba sa son zaman lafiya ba sa jin daɗi sai sun yi hayaniya. Don ko ba a gaya mata ba ta san da Huwaila take yi. Sumayya da ta zama 'yar koren Kulu don an ba ta injin markaɗe tana samun abin kashewa. Har gorunan kunu, zoɓo da kunun aya ita ke wankewa. Ta ce masha Allah da mai ƙashin arziki irin albarka. Ai wannan ƙawar Hajjon da ganinta ka san ta ci ta tada kai. Kulu ta ce ai kuwa dai yarinyar kyautar manya take yi. Ai Hajjo akwai ƙashin arziki shi yasa duk wanda suke harka da su masu ji da kansu ne ba ta kwashe-kwashe. Sumayya ta ce ai dai kam yarinya akwai farin jini masu shi Allah ya sa in ta tashi kawo mana miji ta wanko na gani na faɗa ba kwashi kwarab ba. Umma Aisha, ai ke duk 'ya'yanki sun yi ne a rayuwa. Yara kyawawa kamar 'ya'yan wasu masu da shi. Na san za mu more nan gaba kaɗan in suka fara aure, don matan manya ne dukkansu. Allah ya ba ku mu samu, don Allah kar ki manta da ni in daɗin nan ya zo Hajiyata. Kulu ta yi shewa ta ce Sumayya, ai ƙafata ƙafarki ba zan taɓa mantawa da ke ba. Ai ke 'yar hannun dama na ce. Sumayya ta yi tsalle kamar yarinya ta ce ina yin ki uwar ɗakina in Allah ya baka ya baka ne. Don haka gara mutum ya amince an fi shi kawai a wuce wajen in kuma ya ƙi haka zai ta ƙarewa kamar kuɗin guzuri. Haka suka yi ta yaɗa wa Huwaila magana a tsakar gida tana ɗaki tana jin su. Kamar ta haɗiyi zuciya take ji. Gidan gabaki ɗaya ya gama ficewa a ranta don Kulu ta fi ta arziki. Kulu ta ce Sumayya ungo ki raba muku 200 kuma ku ma ku ci albarkacinta. Ta miƙa mata 1,500 Sumayya ta ba wa kowa 200 ta ba wa babban yaronta 200 ya kai wa Huwaila. Bai fi minti da shiga ba ya fito yana kuka Huwaila ta mangare shi. Ta biyo bayan yaron tana buga ƙeyar shi. Sumayya ta ce a'a a'a ya haka malama daga abin alheri ya ishe ki kar ki kuma dukar min yaro daga aiken shi. Huwaila ta wurga mata 200n a fuska ta ce wannan sai ke matsiyaciya 'yar kora kwaɗayayya da bata nema a wajen Allah ba sai neman Sai neman ya ba wa wata banza ita ta baki. Wallahi kin yi asara kuwa. Kin ƙasƙantar da kanki, kin zama 'yar aikin ƙarfi da yaji don baƙin kwaɗayi. Mijinki na miki iya gwargwado amma tsabagen rashin godiyar Allah kina zubar da kanki a kan ₦50 ko ₦100 da Kulu za ta baki. To ki sani Kulu ba ta yi kuɗin da za ta bani ba, wannan sai ku dangin mayu. Sumayya ta yi shewa ta ce in za ki yarda kawai ki yarda Allah ya ɗaukaka ta a kanki. Zan ba ki shawara ki ƙasƙantar da kanki, ki dangwali arziki dan da alama wannan somin taɓi ne. Asalin ma yana tafe. Kulu buƙata ya biya, ta ce Huwaila duk ba wannan ba zan ba ki shawara. Ki amshi kuɗin nan zai miki amfani, 200 da yawa ai. Ta kuma kunna Huwaila nan ta fara masifa tana haɗa Kulu da Sumayya tana zagi. Kulu ta shige ɗaki tana murnar cin nasara, Malam Kabiru da ke zaune yana jin su. Ya girgiza kai ya ce yanzu me ye amfanin haka? Shi fa fitina a kwance yake, Allah ya tsine wa mai tayar da shi, sannan in ka san farkon shi baka san ƙarshen shi ba, ga shi yanzu kin bar su sai fama suke yi. Ban kuɗina ni kam. Ya miƙa mata nata tana karɓa ta ba shi nashi ya ce kawo kuɗin suyar in siyo in zan dawo anjima. Ta taɓe baki ta ce wane suya kuma? Suyar da kika ce za ki siya mana. In na ara miki kuɗina. Tabɗi malam wallahi son banzanka ya yi yawa. Wai idan an barka kai ka yarda zan siya maka wani suya? Ga kuɗi a hannunka in kana buƙatar suya ka cire ka siya. Dan ba gani za mu yi ba. Lallai ma malam kawai sai in ciri kuɗi in siya maka suya. Bayan kuma naka kuɗin ya fi nawa yawa, sannan amfanin gida zan yi da shi, kai kuma ka saka naka a aljihu ka dinga ci a hankali. To sunana ba Saratu ba ne. Ta shige ɗaki, ya girgiza kai ya ce gaskiya ne Kulu, amma ba laifinki ba ne. Ya tashi ya fita har ya kai zauren gidan ko me ya tuna ya dawo ɗakin kamar an hankaɗo shi. Ya ce wallahi ba ki isa ba sai kin sayi suyar nan. Don uban wa ya ce ki ce za ki siya? Ko ki siyi suya ko ki ban ladan amsar kuɗina ki je ki yi burga da shi. Ga shi a banza kin yi kyautar 5,500 don shegen neman suna da kuɗin kika siya mana, da kuɗin kika siya mana suya ai da kowa ya more. Ya hau ta da kokawa yana ƙoƙarin karɓar kuɗi a hannunta. Ta buɗe hannunta ya ga babu ko sisi, ya bincika lalitarta nan ma babu. Ya hau bincike a ɗakin kamar ya ajiye, bai samu ko sisi ba ya fita yana cewa wallahi kin ci bashi sai kin biya. Kamila ta gama shiri tsaf ta zuba kayan da za ta tafi da su a wani jif ɗin mijinta da za su tafi da shi. Direba ne zai kai su kuma ya tsaya don ya yi zirga-zirga da su. Tana gaban madubi tana kwalliya, Ahmad ya tura ƙofa ya shigo da sallama. Ya rungume ta ta baya ya ce madam sai in ce a fasa tafiyar nan fa. Ta kalle shi ta cikin madubi ta yi fuskar shagwaɓa ta ce haba love, why? Dan Allah ka tsayar da wannan wasan, inda nake jin kamar na yi tsuntsuwa in ganni a gida. Na ga har wani rawar jiki kike yi za ki tafi ki bar ni ko? Ko ɗan missing ɗina ba za ki yi ba kenan. Ya faɗa tare da kai fuskar shi wuyanta ya fara lasa yana kissing wuyan. Babu shiri ta ajiye soson fodar hannunta. Ta riƙo kan shi ta sama kafin ta ce sorry love, kai ma ka san dole ne in yi missing mijina. In ba dole ba me zai sa in tafi in bar ka? Inda na fara jin. Ta ciza leɓɓanta ta kasa faɗa tana murmushi. Dariya ya fara ya ce da gaske ki ce aikina yana kyau. Silitil an fara jin daɗin miji. Alama girma ya fara zuwa kenan. Nan gaba ma raping ɗina za ki fara a gidan nan don na ga kin yi course mai kyau. Ko mutum bai yi niyya ba sai kin sa ya ji. Ta rufe fuska ta ce babu ruwana. Ni yarinya ce nitsatsiya ban iya komai ba. Kawai kawai ne fa. Ta kashe mishi ido ɗaya. Kawai me? Ya tambaya yana ɗaga haɓarta. Ta kuma turo mishi baki ta ce to. Ya jiyo ta suna fuskantar juna ya ce ka ji wai good girl. Ina good girl a nan yarinya ƙarama sai jarabar tsiya. Ta turo baki ta ce me na yi? Don kawai ina son mijina ina son in mallake shi. In juyo da hankalin shi kaina me abin jaraba a nan? Ta murguɗa mishi baki tare da kamo nashi bakin kamar wacce ta jima ba ta sha ba. Ta so tashi amma ya mata kyakkyawan riƙo ta ce love, let go lokaci na tafiya fa.
Ya sake ta tare da cewa, sai ka ce mai barin Najeriya, dama so kike ki tafi ki bar ni da kewar matata. Na ƙi wayan, kin ga yanzu mu yi sallama. Ta kwantar da kanta a ƙirjin shi ta ce, yaushe za ka zo? Ran ɗaurin aure da safe insha Allahu. Ya ba ta amsa. Ta shagwaɓe fuska ta ce, a'a ni kam please. Ya kamata ka zo ka ga ɗaurin auren safe ne fa. Ya ce, okay na ji. Me kake so? Ka san anything for my husband. You ya faɗa yana mai nuna ta. Ya ce in kin yarda amma tare za mu kwana. Ta tsaya jimantawa can ta ce gaskiya. Ta tsaya ta ɗan jimanta ta ce gaskiya ba zai yiwu ba. Ya zan yi da Hajara, ko ka manta tare za mu tafi ne? Kuma me zan ce musu a gida? Dan Hajara sai ki bar mijinki, ashe kina son in fara jin kishin Hajarar nan taki ko? Dan dai kwana ɗaya ba za ki bar ta ba, ai za ta gane tunda kin ce tana da fahimta. Ko dai ba za ki yi missing ɗina ba ne ba? Ta ce tun yanzu ma ai na fara missing ɗinka. Ta faɗa tana shafa gefen fuskar shi. To su momi fa, me zan ce musu? In Hajara ta fahimta, ki ce musu za ki bi mijinki ko kuma su neme ki su rasa. In suka kira ki ce kin raka ni wani waje. Ta ɗaga kafaɗa ta ce fine. Tana fitowa ta ce love, amma dai yau za mu bi gidan su Hajara ku ga juna ko? No please, in na zo biki sai mu gaisa, ina son in tafi ofis ne. Kin ga duk kin saka ni latti. Ta gwalo ido ta ce oh, ni ce ma na saka ka latti? Lallai ma sannu da ƙoƙari. Okay. Next time ba zan yarda ba don kar in saka latti. Please ka yi haƙuri mu tsaya a gidan su Hajara, duk kan hanya ne fa. Kuma zan kira ta don ta fito kafin mu ƙaraso don kar mu tsayar da kai. Bai so hakan ba amma ba yanda zai yi, yana so ya sa ta farin ciki. Don haka ya amince. Hajara ta gama shiri tsaf tana jiran wayar Kamila, ji take kamar Makka za ta je. Don ba ta taɓa wuce cikin Jos ba. Wayarta ya hau ƙara, jikinta na rawa ta yi picking. Kamila ce bayan sun gaisa ta ce Hajara, ki fito sai mu ɗauke ki a titi mu wuce ko? Ok, ga ni nan fitowa. Motar su Kamila na gaba, na Ahmad na bin su a baya, har bakin layin suka yi fakin suna jiran Hajjo. Hajara ta fito ta wa Umman ta sallama da matan da suke tsakar gidan ta fita. Har bakin lungu Umma ta biyo ta da bakko bag cike da kaya. Ta miƙa ma Hajja. Hajara ta ce wannan fa Umma? Aisha za ki kai wa, ki ce ina gaishe ta sosai. Ta ciro kuɗi 5,000 ta ce sai ki haɗa mata da wannan. Hajara ta ɗaure fuska ta ce haba Umma, ina laifin kuɗin kawai. Amma yaushe zan ɗauki wannan buhun in tafi da shi? Don Allah Umma ki bar shi. Zan ba ta kuɗi sai ta siyi duk abin da take so. Umma ta ɓata rai ta ce ke ba na son shashanci, amshi kafin ranki ya ɓaci. Ganin da gaske Umma ke yi ta saka hannu ta karɓa ba don ta so ba. Umma ta kuma miƙo mata wani ledan. Ido Hajja ta fitar. Don sam bata lura leda biyu Umma ta fito da shi ba, ta ce Umma, wannan kuma fa? Umma ta ce gudunmawa za ki kai musu. Haba, masu kuɗi ne, me zan kai musu in burge su? Don Allah ki bari ni kam please. Umma ta ce dalla tafi can wawiya, wa ya gaya miki masu kuɗi ba sa son a musu? Sun fi son a musu sai ki ga sun yaba sosai. Wa ya gaya miki haka ake zama? Sai dai kullum ita ta baki, karɓi nan ni kam. Ganin lokaci na tafiya kuma tuntuni Kamila ta kira ta akan sun iso ya sa ta karɓa. Ba don ta so ba ta kama hanya tana tafiya da sauri. Kamila tana cikin motar mijinta suna hira, ya ce Kamila, ina expecting manyan baƙi da safen nan fa, gaskiya zan tafi, in ya so in na zo biki ma gaisa. Ta ce please love, ban minti 2 bari in kira ta. Ta yi dialing lambar Hajja, lokacin Hajja ta bar ƙofar gidansu kenan ta ga kiran Kamila. Ta ɗaga ta ce sorry my friend, ban minti kaɗan, Umma ce ta tsayar da ni. Tana kashe wayar ta ƙara sauri. Kamila ta ce ga ta nan yanzun za ka ganta, sorry dear. Ba ta rufe baki ba aka kira shi a waya. Bayan ya ɗaga ya yi magana kaɗan ya ce okay please ka jira ni Alhaji, nan da minti 5 zan iso na fito. Yana ajiye wayar ya ce you see, please let me go. Kwana nawa ne zan zo nima. Ta maraice fuska tana leƙa cikin layin su Hajja ko za ta hango ta amma shiru. Har minti 5 ya wuce. Ahmad ya ce kin gani ko, please bar ni in tafi. Minti 5 na ce musu, ga shi har minti 5 ɗin ya cika. Ki gaishe ta kawai. In na zo na ganta. Ya ciro kuɗi masu yawa ya miƙa mata. Ya ce ga shi ki riƙe a hannunki.
Ko za ki buƙaci wani abun. Ya kuma zaro 10,000 ya ce ki ba wa ƙawar taki. Ta karɓa ta yi godiya ya ja mota bai yi tafiyar saƙon 2 ba ta hango Hajja riƙi-riƙi da leda ta ɓullo. Ta ƙwala wa mijinta kira amma ina bai ji ta ba, ya yi gaba abin shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.